Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasarmu fatan alhairi, gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasarmu, Allah ka kare mana ita. Al'ummar Nijar, muna ma Allah godiya, mu ƙara kuma gode masa don wajibi ne. Shugaban ƙasa, jagoran al'ummar Nijar, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, da shi da tawagarsa, muna musu fatan alkhairi. Muna yi musu kuma fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ƙara musu nisan kwana da kuma jagoranci na gari. Don haka ‘yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah mai rahama, mai kowa mai komai, ya ƙara jaddada mana nasara akan ayyukan da bawan Allah nan ya zo da su, kyakkyawu, masu kyawu, masu kuma ma'ana, shine Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani. Don haka ‘yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muke yi ma Allah godiya, kuma godiya wadda take tana da dalilin ai ma Allah ita. Na farko dai, Allah ka sauko mana da ni'imarka, ka kuma kare mana da sojojinmu gabar da yamma, kudu da arewacin Nijar. Duk inda sojojinmu suke aiki, jami'an tsaronmu, Allah ka ba su idanun da baka taɓa ba su irinsu ba na gano mugayen abubuwan da waɗansu suke son su haddasa ma ƙasanmu. Alhamdulillahi, jagoran ƙasa yana aiki kuma yana ƙara ci gaba da samo ma ƙasarmu mafita domin al'ummar Nijar su kwana cikin lafiya kuma su tashi cikin lafiya, kuma muna ganin hasken wannan abu. Da haka ɗan ta'adda haƙiƙanin gaskiya ba shi da mazauni a cikin Nijar. La shakka muna gani, kuma in Allah ya yarda wannan irin shara da ake ma 'yan ta'adda a cikin ƙasarmu da suke tuɗaɗuwa daga wasu ƙasashe su faɗo cikin ƙasarmu, sojojinmu kuma su sarɓe su. To sai mu ce alhamdulillahi. ‘Yan uwa masu albarka, Nijar dai ƙasa ce wadda Allah ba mu ita amana kuma a dunƙule, dunƙule na alheri. To sai mu ce yanzu an buɗe ta. Duk inda anka ce ana neman ‘yanci kuma an ka same shi ta hanya mai kyau, to sai mu ce alhamdulillahi. Duk da yake dai an sha wahala, an sha gwagwarmaya, kusan shekara 2 ana faɗi ka tashin a ga wannan ‘yanci ya tabbata, to sai gashi alhamdulillahi muna ganin ya tabbata bi iznillahi. Abinda al'ummar Nijar ake buƙata gare mu, haɗin kai. Al'ummar Nijar, wallahi mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Duk wani makirci da ake shirya ma ƙasarmu, in kanmu na haɗe, wallahi ba wanda ya isa ya samu nasara akan ƙasarmu, babu shi. Domin Allah yana tare da mai gaskiya. Mu ba mu tsokana kowa a rayuwar al'ummar Nijar. Nijar ba ta tsokana kowa. Don hakan nan da kowa muna iya zauna lafiya, mu yi rayuwar mu ta duniya har Allah ka kawo ƙarshen zaman duniya gaba ɗaya. Nijar ba za ta taɓa samun wata matsala wadda za ta kai ga wani abubuwan da ya fici hankali ba tsakaninta da maƙwabtanta. Amma dukkan wata ƙasa wadda take maƙwabtaka da mu ta nuna mana za ta yi mana ha'inci ko za ta cuce mu, al'ummar Nijar tsaye suke domin su kare ƙasarsu. Sojojinmu suna tsaye domin su kare ƙasarmu. Jami'an tsaronmu gaba ɗaya gaba ɗayansu suna tsaye domin su kare mutuncin ƙasarmu. Sarakunanmu da hakimanmu, ɗiya na gari masu albarka, masu roƙa ma ƙasarsu, kullum suna sa ana yin addu'o'i domin ƙasarmu ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, sarakunanmu na Nijar, Allah shi biya ku, Allah ya ƙara muku haɗin kai. ‘Yan uwa masu albarka, ƙasar nan tamu ce, kuma ba mu iya cewa mu yi zuba hannayenmu ƙasa mu bari wasu suna takawa. Ya kamata mu kama kanmu 'yan Nijar. Ya kamata mu sa makaninmu da kwakwalwarmu tunanin cewar ci gaba ne ake son ƙasa ta yi, ba koma baya ba. Don haka duk wani ko wata cikin ƙasa yake ko cikin ƙasa take, wajen ƙasa yake ko wajen ƙasa take, da shike neman shi maƙarƙashiyar da ƙasarmu za ta shiga cikin wani yanayi na wata matsala. Ubangiji Allah ka sanya kowane ne ko wace ce su shiga cikin matsalar da ba za su taɓa hita daga cikinta ba har ƙarshen rayuwarsu. Saboda al'ummar Nijar al'umma ne ɗungurungum gaba ɗaya. Shi wannan da yake ko ita wannan da take ita kaɗai ko shi ke shi kaɗai suke neman su haddasa ma al'umma gaba ɗaya matsaloli. Da haka Allah ba za mu fasa ba. Kuma mun tabbatar da Allah kana karɓar roƙon al'ummar Nijar. Da haka Allah, duk wanda ya nemi tayar ma ƙasar mu da hankali, cikin ƙasa yake ko waje, mace ce ko namiji, Allah ka wargazar da su kuma ka rugurguzar da su, ka sanya su lumfashin da ba shi samun dawowa. Muna roƙo gare ka ya Allah.
Kai ka ce a roƙe ka, domin damuwar mu mu al'ummar Nijar ƙasar mu ce. Ba mu damu da dukkan wata ƙasa da take wani arziki ba ko kuma tana tinƙaho da ƙarfi ba. Mun san ƙarfi dai, muna da imani mu al'ummar Nijar daga Allah yake zuwa. Don haka al'ummar mu ta Nijar, kullu yaumin mukan kasance muna yin abubuwa irin na nasiha a cikin wannan shiri namu na Muleka Mu Gani TV. Ba mu kafa wannan gidan TV ba domin mu ci mu wani mutunci ba. Ba mu kafa wannan gidan TV ba domin mu ɗauki kanmu fiye da kowa ba. Ba mu kafa wannan gidan TV ba domin a walakantar muna da ƙasa ba. Duk wanda ya nemi ya ce ma ƙasar mu wani abu, sai mu ma mun ce mai wani abu. Don haka al'ummar Nijar, mu ci gaba da haɗa kanmu. Kuma shugabanni suna sa ido akan kowace matsala ta al'ummar Nijar. A yi hankuri, a yi hankuri, wallahi akwai daɗi kuma shi na gaba ga daɗin nan, kuma mu al'ummar Nijar ba shi da nisa gare mu. Da haka mu yi ma shugabanninmu biyayya, mu yi musu fatan alheri, mu ci gaba da taya su da addu'a, mu kama musu ta fannin tsaro, mu kama musu ta fannin bayanai in mun same su waɗanda za su kawo shugabanninmu su sa hannu bisa ga wata cuta da wani ko wata yake ƙoƙari ya kulla ma ƙasarmu cikin ƙasa ko wajenta. Domin haka muna kira ga jakadodinmu da suke ƙasashen waje. Allah ya saka muku da alheri, amma muna buƙata ga jakadodinmu da suke zaune a ƙasashen waje su riƙa yawaita tarurruka da al'ummar Nijar, su riƙa jayo al'umma a jikinsu. Ana iyaka ƙoƙari amma a ƙara, saboda sai kun kira su ne kun faɗa musu abin da ake ciki, wani zai barin wani mugun hali da shike da shi a cikin zuciyar shi game da ƙasarmu. Al'ummar mu ta Nijar kuma da suke zaune cikin ƙasa, wallahi muna gaya muku kada wani ko wata shiruɗe ku da wani abin da bai taka kara ya karya ba, a raba mu da mazaunin ku, a raba ku da mazaunin ku ita ce Nijar, a sanya ku cikin wasu wahalhalu irin waɗanda ba su ake tunanin za a shiga ba. Da haka nasiha gare mu al'ummar Nijar, mu zamo abu ɗaya, mu zamo abu ɗaya, mu kasance muna son junanmu. Duk abin da ya faru namu ne, ina alheri ne mu 'yan Nijar. Duk wani matsalar da za ta samu tamu ce mu 'yan Nijar, saboda mu muke tare da ƙasarmu. Don haka al'umma masu albarka, muna roƙo gare ku. Al'ummar Nijar, gabar da yamma, kudu da arewacinta, a tashi tsaye, a kama da addu'o'i, a kama da sa idanu bisa ga iyakokinmu. Duniya ce ta canza, ba wai abu ne wanda muke buƙata ba. Kun gani a da kamar yadda muka faɗi can baya, sai ka kwana waje cikin daji inda kake so ka kwana. To yanzu ya zama tano matsala. Kai kanka da ɗan garin ku in an ka ganka ka tafi daji ka kwana, ba za a yarda da kai ba saboda lokaci ne ya canza. Don haka duk lokacin da Allah ya kawo mu daure mu jure mu wannan lokaci, Allah shine azzamani, wanda kuma ya zagi zamani to Ubangiji ya zaga. Duka wani nau'i na rayuwa da mutum zai fuskanta a cikin matsalar rayuwar shi ta duniya, idan ka duba ka san da sanin Allah wannan abun ya faru, to sai ka zamo mai imani, sai ka zamo mai yawan ɗaga hannayenka kana cewa Allah ka mana sauƙi. Idan akwai waɗanda sun ka jawo mana wannan matsala, Allah ka san su, sai ka kawo mana sauƙi muke nema, Allah ka kawo mana ɗauki. Don haka al'ummar mu ta Nijar da suke waje, ku cire hankalinku daga mutane mugaye waɗanda suke kullum sai sun yi kira ga ƙasar mu ta lalace, ƙasar mu ta wargaje, ƙasar mu ta logaye, sai kullum Allah Tabaraka wa ta'ala kuma nasara shi ke ba jami'an tsaron mu. Allah mun gode maka, ba da ƙarfin mu ba ne da iyawan mu ba. A'a, Allah kai ne ka so haka kuma haka take faruwa. Allah muna so ka ci gaba da ba jami'an tsaron mu nasara. Mu ma al'ummar Nijar mu kasance zuciyar mu guda ɗaya tsakanin mu ƴan uwa, mu zamo uwa ɗaya uba ɗaya. Waɗanda daga cikin mu mai gurbi waɗanda ba za a rasa ba, za a taɓa yin na ƙwarai ba a ce ba abu mugu cikin shi ba, babu. Haka ne kaman ƙwai ne, duk yanda an ka samu na ƙwarai a cikin ƙwai sai an samu wanda ya zamo mai gurbi. Don haka dole ne cikin al'umma sai an samu waɗanda Allah ya riga ya sanya musu mugun nufi a cikin zukatansu. To mu kuma Allah ka sanya mana kyakkyawan nufi da ƙasarmu da shugabanninmu, muna son su, muna tare da su, saboda su muna ƙaunar su gobe da jibi, muna kuma tare da su. Allah ka dafa musu, Allah ka nuna musu hanyar da za su bi su sa al'ummar mu ta Nijar su ji daɗi. Allah kada ka jarabci shugabanninmu da sa al'ummar mu su shiga cikin matsi, domin dukkan abin da ya zo kamar yadda muka faɗi daga Allah yake zuwa. Allah shi ke nuna ma bayansu hanya ta gari. Don haka mu addu'o'in mu muna fata Allah ka nuna mu shugabanninmu hanyoyi na gari wanda za mu fita daga cikin dukkan wani nau'i na ƙangi da ake gani, tun daga sha'anin tsaro har ya zuwa rayuwa ta duniya wanda ta shafi abin duniya su ne kuɗi, da kuma abin da ake ci shine abinci. Ubangiji Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Allah ka sanya ma ƙasarmu albarka. Allah ka sanya ma ƙasarmu Nijar albarka. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar ƙasarmu Nijar. Shugabanninmu, Allah muna son abun mu, kai ka ba mu su, mun yarda da kai ka ba mu su. Allah ka dafa musu su kama ma ƙasa ya Allah. Allah ka kama musu da kama ka su kama ma ƙasa ya Allah. Allah ka kama mana mafita ga ƙasarmu. Allah ka dafa muna. Allah dan alfarma annabi da alƙur'ani, Allah muna roƙo gare ka, kai ka ce a roƙe ka. Allah kada ka bari al'ummar ƙasarmu waɗanda suke zaune ƙasashen waje da waɗanda suke cikin ƙasa su shiga cikin wani yanayi na tashin hankali ko wani nau'i na rashin jituwa ko wani nau'i na rashin abin da suke nema ya Allah. Allah mun miƙa komai gare ka Allah. Mun kuma gode maka kai ka samar mana da ƙasarmu mai suna Nijar. Muna kuma son ƙasarmu. Allah mun gode maka. Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka a cikin ƙasarmu wanda za a samu abinci na dabbobi da kuma na al'umma. Ubangiji Allah ka ba mu haɗin kai. Allah ka kawar muna yawan faɗace-faɗace tsakanin makiyaya da manoma. Al'umma guda ne, Allah kada ka yarda. Allah ka yarda ka yarda. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Waɗanda suke nema su tayar mana da hankali a cikin ƙasa, Allah ka san su. Daga cikin 'yan Nijar, Allah ka san su. Daga cikin waɗanda suke 'yan ƙasashen waje, Allah ka san su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka ruguza mana su. Allah ka ruguza mana su Allah. Allah kada ka yarda su aikata mana abin da ba mu iyawa ya Allah. Ubangiji Allah ka yi muna maganin su. Allah ka hana musu samun jin daɗin rayuwar duniya. Allah ka cire musu albarkar rayuwa domin kada su samu su aiwatar da manufofinsu akan ƙasarmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leƙa Mu Gani TV, sai an jima.